أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 8 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana na yau, wato muna nan dai, za mu tashi a ina ne? Za mu tashi a Suratul Kafirina, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون.
Wannan ita ce Suratul Kafirina. Allah ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce wa kafiran Makka, ka ce wa dukkan kafirai ma, ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai. Wato Allah ya kira kafirai baki ɗaya. Wato wannan sura tana nuna cewa babu tsangwama a cikin addini. Wato kowa ya yi addininsa, wannan kar ya shigar ma wannan, wannan kar ya shigar ma wannan. Kowa abin da ya fahimta ya je ya yi ta ibada, ya bauta wa Allah da fahimtarsa. Allah Ubangiji shine zai tantance wa yake kan gaskiya, wane ne baya kan gaskiya. Kamar suran ta yi magana da kafirai. A cikin Suratul Qalami Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waddu law tudhinu fayudhinu. Wato su kafirai sun yi niyya, ya Rasulallahi, akan tudhinu, kai ka karkato ka bar abubuwan da kake faɗa na zagin gumaka, na cewa shirka ba kyawu a bar gumaka, sai ka bar su ka je ku bauta wa gunkinsu. Fayudhinuna, su ma su karkato su je su samu su bauta Allah tare da kai. Wato kar ka aibanta gumakansu, kar ka ce shirka ne, kar ka aibanta su. Haka kafiran suka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce masa, to waddu law tudhinu fayudhinun, ya ce wala tuti kullu hallafin mahinin. Karka yadda ka bi su, wa duk wani mai yawa rantsuwa walakantacce, Annabi Muhammadu, kar ka bi shi. Tunda Allah ya naɗa ka manzo kuma ya turo ka da littafi, magana ta ƙare, kai ka riƙe littafinka. To shine yake ce, qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama la a'budu.
لا أعبد ما تعبدون.
La a'budu, ba zan bauta wa ma ta'buduna, abun da kuke bautawa ba. Wato ni zan bauta wa Allah na, ku ku je ku bauta wa gumakanku. Haka manzon Allah, Allah ya ce masa ya gaya musu, la a'budu, ni ba zan bauta wa ma ta'buduna, abun da kuke bautawa ba. Sai ya ce,
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala antum, kuma ku kafirai ba ku zamo abiduna, masu bautan ma a'budu, abun da nake bautawa ba. Ni ba zan bautawa gumakanku ba, ku ko ba ku zamo za ku bauta wa Allah na subhanahu wa ta'ala da ya aiko ni ba, in ji Allah. Ya ce Annabi ya gaya musu, ya ce,
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Wala ana, kuma ni ban zamo abidun mai bautan ma abattun, abun da kuke bautawa ba. Ya ce,
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Duk waɗannan ayoyi ta'akidun ne lima qablahu, karfafawa ne ga ayar da take gaba na farkon nan guda biyun nan kawai. Wato duk maimaitawa ake yi, shine ake kiransa ta'akidi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala antum, kuma ku ba ku zamo abiduna, masu bautan ma abudu, abun da nake bautawa ba. Sai ya ce musu,
لكم دينكم ولي دين.
Lakum dinukum, addininku yana gare ku, addininku na bautan gumaka da shirka da kuke yi wa Allah yana tare da ku. Waliya dini, ni ma addini na yana tare da ni.
Wato shine ta Allah, wato kar a haɗa Allah da kowa, in yi salloli, in yi azumi, in yi zakka, in yi aikin haji, in yi dukkan ibadu. To wannan addini na yana tare da ni, ni shi zan yi. Ku kuma lakum dinukum, addinin ku yana tare da naku, ku je ku yi ta yi. Ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Suratul Kafirina ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da ita. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Yau kuma muna cikin suratul Fatahi. Allah ya ce idza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, ya Rasulallahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wal fatahu, da buɗin Makka. Makkan nan dai da aka fudda kai cikinta, kana son garin nan, garin iyayenka, garin mahaifarka, aka fudda kai, a abun bai yi daɗi ba ya Rasulallahi. In ji Allah yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ka koma Madina, suka kore ka, ka koma Madina ya Rasulallahi. To idan taimakon Allah ya zo, wal fatahu, da cin nasara, shine buɗin Makka, lokacin da Makka za ta dawo wajenka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka zo aka yi fatahin Makka, Makka ta dawo ƙarƙashinka, yau gaba ɗaya kowa da komi yana ƙarƙashinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba ku nasara, kun ci garin Makka. Ya ce,
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Aitan nasa, to zaka ga mutane, yadkhuluna, suna shiga, fi dinillahi, cikin addinin Allah, afwaja, jama'a jama'a. A ce wannan kabilar wani ne da shi da jama'ansa sun zo sun karɓi musulunci wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daga Sham ne, daga Yaman ne, da gefen Madina, da gefen Makka, duka za su zo suna karɓan addinin musulunci. Haka musulunci ya cinye Jaziratul Arab gaba ɗaya, ya gama, kowa ya musulunta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe in buɗin nan na Makka ya zo, to haka mutane za su yi ta zuwa suna shiga addinin musulunci, suna karɓan addini a wajenka ya Rasulallahi, domin lokacin kai ne mai ƙarfi, Allah ya baka wato ƙarfi, ka mallaki garin Makka da ƙarfin ikon Allah, don haka kowa yana ƙarƙashinka. To haka ko wannan buɗi ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana lokacin da aka fudda shi bai ji daɗi ba. Ya ce ka yi haƙuri Annabi Muhammadu, hudda kai da aka yi a cikin garin Makka, ai innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adi. Ai wannan da ya hudda, da ya sauko maka da alqur'ani, wato ya tilasta maka aiki da shi, a sanadiyansa aka hudda kai garin Makka, kana kallo mahaifarka kuma kana son garin, babu yanda za ka yi, ka tashi ka koma Madina. To ka yi haƙuri Annabi Muhammadu, tun da ya ɗora maka wannan aiki, lara duka zai komo da kai ila ma'adi, zuwa ga makomarka, shine mahaifarka, shine garin Makka, in ji Allah yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka kuwa aka yi, wato Annabi Muhammadu Allah ya dawo da shi cikin garin Makka. Yaƙin ma da suke tunanin za a yi, yaƙin ma Allah bai yi ba, wato ba a yi ma yaƙin ba, haka ya shiga. Huwa allazi kaffa aydiyakum anhum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata min ba'di an asfarakum alaihim. Wato Allah ne ya kame hannunku, kai Annabi, kai da sahabenka, wato su kuma arnan na Makka Allah ya kame hannunsu, ba a yi wannan yaƙi ba, min ba'adi an asfarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku rinjaye a kansu, sun tsori ta tsoro ya kama su, kowa yana gudu yana ɓuya, ba a yi yaƙin ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ko da an yi yaƙin, Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna, wato wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tad'uhum fatusibakum minhum mu'arratun bighairi ilm. Wato ba don akwai sauran musulmi a cikin garin Makka muminai ba, akwai mata muminai wanda lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba. Idan Allah ya buɗe aje a yi wannan yaƙi, tunda suna cakuɗe da arnan nan, an taɗa uhun, ai za ku karkashe su Annabi Muhammadu. In kun zo su dai mutanen Makka kurun kuka zo yaƙa, to za ku haɗa da su, har fatusibakum mu'arratun ai ismun, har laifi ya sami Fatusibakum ko minhum mu'arratun bi ghairi ilm, har laifi ya kama ku dangane da kisan su da kuka yi ba tare da kun sani ba, domin kisan musulmi, kisan mumini wato laifi ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Minhum.
To haka Allah ya ba da nasara a garin nan, suka zama gaba ɗaya Annabi Muhammadu garin Makka ya dawo gare shi, ya dawo hannunsa. Yanzu sai abin da ya hukunta. Sai Allah ya ce masa fa in ma mannan ba'du wa in ma fida'an hatta tabu al-harbu aw zaraha. Ga sunan suna ƙarƙashin ka yanzu, kana iya ka ɗora musu fansa duk mutanen garin Makka, ka ce kowa sai ya biya kaza ya zama ba bawa ba, yanzu ka mallake su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ma fida'an, ko kuma ka yanka musu fansa, ko kuma in ma mannan, ko ka musu baiwa, ka ce ka yafe musu, kowa ya tafi ka yanta shi. Wa in ma fida'an, ko kuma dai ka ɗora musu fansa, kowa sai ya biya kaza ya zama ƴancaccen ɗa. Allah ya ce sai yanda kai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yafe musu, domin ƴan uwansa ne, wasu dangin babansa ne, manya-manyan ma da suka haɗa kai aka kore shi duk ƴan uwan babansa ne. Don haka Annabi Muhammadu sai ya yafe musu gaba ɗaya, amma dai ya ci garin Makka. To wara'aitan nasa, zaka ga mutane lokacin nan ya Rasulullahi, ya dakhuluna, suna shiga fi dinin lahi, cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a suna karɓar addinin musulunci. Annabi Muhammadu ya samu rinjaye, Madina tasa ce, Bani Qurayza tasa ne, birane gefen Yahudawan Madina gaba ɗaya ya mallake su, ya zo ya mallaki birnin Makka, gefen Makka ma gaba ɗaya nasa ne. Sai ya ce
فسبح بحمد ربك واستغفره.
Na'am.
إنه كان توابا.
To ka san ga al'ada ko na sojoji ko dai na wasu abubuwa, idan sojoji suka ci gari, gari ya zama nasu, sun rinjaye sun, to kakan ga sun zo sun kafa dina, wato ana buki, ana shaye-shaye. Kaji hanyar da suke gode wa Allah su in sun samu nasara. Kaga hanya ba mai kyau ba. Amma shi manzon Allah da wannan alheri ya same shi, buɗin Makka, Makka ta dawo hannunsa, Allah bai ce ya je yi buki na liyafa ko na wani abu ba, sai ya ce masa to ya Rasulullahi, tunda wannan nasara ta samu, fasabbih bihamdi rabbika, tafi ka yi ta tasbihi da gode wa Ubangijinka, ai shukran li rabbika, don godiya ga Ubangijinka. Ka je kai ta tasbihi, kana ta tahmidi, kana tsare wannan aiki ya Rasulullahi, don murnan ka ci garin Makka, Makka ta zama taka. Wannan shine za ka yi a madadin godiya da za ka yi wa Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa, ka ce ya Allah ka gafarta mini, ka yi istighfari Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce innahu kana tawwaba, lalle shi Allah kana ya kasance tawwaba, ai fa'ala, mai yawan karɓan tuba. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Suratul Nasr ta tsare abinda muka karanta a cikinta da kuskure, duk ɗan uwa musulmi muna roƙon Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu aladan, ya ba mu ikon aiki da ita. Ashe in mutum ya samu wani alheri, ya samu wata nasara, to kun ji abin da yake yi, ya tafi ya ta tasbihi ta tahmidi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu. Idan ka samu wata nasara, ka yi sallolinka, kai ta irin wannan tasbihi. Haka Allah yake buƙata, shine nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu za mu shiga suratul Hatabi, sura ta yi maganan kirare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin. Yada alifu tasniya ne na gaban dalun nan, ai hannaye guda biyu na Abi Lahabi, na Abi Lahabi. Allah ya ce tabbat, hannayen nan sun taɓe, sun hallaka. Hannayen Abi Lahabi guda biyun nan tabbat sun taɓe, sun hallaka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tabba, kuma shi ma ɗungurun da kansa ya hallaka, ya taɓe, domin shi ne zai faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon aikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma gashi duk da yake yana daga cikin baffanunsa, yan uwan babansa, amma ya fito yana faɗa da wannan manzo na Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haikan sai ya ga bayansa, sannan sai an rushe abin da ya aiko ɗin nan, wannan Abu Lahabi ɗin.
Wato wannan kuniya da ake masa kenan, alkuniya, kamar a ce baban Lami ko baban waye, wato shi ake kiransa alkuniya. Kuniyarsa kenan wannan, ba Abu Lahabi, baban wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce tabbat yada Abi Lahabi, hannaye guda biyu na Abi Lahabi sun halaka. Duk abin da suka shirya masa don kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun taɗi, ba su samu nasara ba. Wa tabba, kuma shi da kansa ma ya halaka, ya taɓe, ya yi hasara, bai cimma burinsa ba akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mana mai gaba, ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Gashi in an mutu an tada kiyama, Allah zai sa shi a wuta, da kuma Allah ya zo kashe shi, ya zo ya hallaka shi, ya masa kisa irin na walakanci shi Allah ɗin. Ma agana anhu maluhu, dukiyansa bata kare masa komi ba, wa ma kasaba, da duk abin da ya tsururi ya aikata, ya tara, ya mallaka a duniya, Allah ya ce ba su tsare masa komi ba, ba su isa su tsare shi daga bala'in Allah ba. Haka Allah ya gama da shi. Ya ce
سيصلى نارا ذات لهب.
Shi Abi Lahabi da kiyama ta tsaya, Allah ya ce sayasla naran, da sannu zai shiga wuta, za ta lahabin, ma'abuciyar huruwa, wuta ma'abuciyar harshe, wanda dare da rana 24 hours, in ji mutanen zamanin nan, wato wutar nan bata san mutuwa ba, kullum tana hure, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To zai shiga irin wannan wuta. Ya ce
وامرأته حمالة الحطب.
Wa mar'atuhu, tare da matarsa, hammalatal ko hammalatul, duk fassarar ɗaya ne, hammalatal haɗabi, wacce take ai hammalatan namimati, wanda take ɗauke da annamimanci. Duk inda ka ga matan Abi Lahabi in tana tare da wasu, to Annabi sallallahu alaihi wasallama take zagi, ko kuma musulmin da suke tare da Annabi take zagi. Ita dai duk inda ka ganta, wato aikin annamimanci take yi wannan mata. Wato sana'anta kenan tun da matan da aka aiko Annabi ta juyo kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine hammalatal hadabi, wato wacce take ɗauke da kirare, ai kiraren nan wacce take yawon annamimanci da tsegumi da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ɓata addinin musulunci, da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan matar aikin ta kenan, shi yasa aka kira ta hammalatal hadabi. Idan Balarabe ya ce maka kai ɗin nan kana yawan ɗaukan kirare, to ya ce maka kai ɗin nan mai yawan annamimanci ne. Ya ce
في جيدها حبل من مسد.
Yadda mijinta ya shiga wuta, wato ranar kiyaman nan, ita ma fi jidiha, da an sa ta a wutan, a cikin wuyanta, wato hablum min masadi, akwai wata irin igiya ta sarƙoƙin wuta, wato tuƙaƙƙiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dama waɗanda duk aka sa su a wuta akan ɗaure su a sarƙoƙi iri-iri. Allah yana cewa mala'iku su je su samu sun mafi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Wa irin wannan sarƙoƙi na wuta za a ɗaure wuyanta da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ranar kiyama in an sa ta a wuta. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Wannan sun haɗa ta ƙare. Ɗan uwa, abinda muka yi kuskure cikin ta, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a cikin ta, ni da ku, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu kuma za mu shiga suratul Ikhlas, wato suratul Qul Huwallahu. Wannan ita ce suratul Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qul, kace shi Allah, huwallahu, shine Allah, ahadun, shi kadai. Wato wannan kamar ansar wata tambayar su ne so kafirai, wato suna ce Allah naka wani iri ne, ga alloli daban-daban daban-daban daban a cikin birnin Makka, kowane iri ga su, ga Lata, ga Uzza, ga Manata Salisata, ga gumaka iri-iri, kowa a gidansu akwai guntayen gumaka da aka sassaƙa ake bauta musu. Yanzu ka zo ka ce a ja'alal alihata ilahan wahida, kai Muhammadu, a dunkule su kaf gaba ɗaya, ai kundemin su, a ce Allah shi kaɗai za a bautawa, kuma Allah ma ba a cikinsu aka zaɓa ba. Da ma a cikinsu ko Lata ko Uzza ko Manata Salisatal Ukra, aka ce to ai kundemin sauran, a ɗauki guda ɗaya babba daga cikinsu, ai da dama dama. Amma ma ba a zaɓa a cikinsu ba, gaba ɗaya ma kai yi watsi da su, kace Allah shi kaɗai za a bautawa. Wato kamar suna tambayar shi Allah naka wani iri ne, wato shine Qul huwallahu take mai da matani, lisanul halin kenan.
Yace kul, ka gaya musu, huwallahu, shi Allah shine Allah, ahadun, shi kadai, wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, fi mulkihi wa ibadatihi wa rububiyyatihi wa uluhiyyatihi, ta kowane ɓangare bai da abokin tarayya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu. Yace gaban.
الله الصمد.
Kuma Allah ya ce musu Allahu samadu, Allah shine abin nufi da buƙata. In kaga mutum yana tafiya a bayan ƙasa, neman buƙata yake wajen Allah. In kaga kiyashi yana ja a ƙasa, malam, yana neman buƙata wajen Allah. In kaga maciji, in kaga ɓera, in kaga gwano, in kaga kunama, in kaga duk wani irin ƙwaro ya fito, in kaga tsuntsu, yo balle ɗan adam kam, dukkansu suna neman buƙata ne, Allah biya musu bukatansu. Haka aljani, haka mala'iku, babu halittar da gaba ɗaya ba Allah take dako ba. Shine Allahu samadu. Kuma sannan Allahu samadu fassararsa yana gaban yanzu, lam yalid wa lam yulad, duk fassaran Allahu samadu ne. Shi bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kafin mu je kan wannan aya, da an haife shi kenan yana da iyaye, to sai a ce mulkin nan kan ai a hannun iyayensa ya gada, ya gaji gado. To ba a haife shi ba, bai da uwa, bai da uba. Walam yulad walam yalid, lam yalid ko shi ko bai haifa ba. Da ya haifa, to da za an samu babban ɗansa a ce yanzu shine mai jiran gado. Ta kowane ɓangare Allah bai da wannan. ‘Yan uwa musulmi, shine ya tsayu da kansa, shine ke taimakon dukkan halitta, shine Allahu samadu, kuma wahdahu la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Yace gaban.
لم يلد ولم يولد.
Lam yalidi, duk fasaran Allahu samadu ne, bai haifa ba, walam yulad, ba a haife shi ba, balle a ce ga mai jiran gadonsa, balle a ce ya gaji gadonsa wajen babansa, babu. Ya ce
ولم يكن له كفوا أحد.
Lam yakun lahu kufuwan ahad, wa babu wani aboki, wani kini wanda suke tare da Allah, wanda suke daidai wa daidai wa da Allah a duniya gaba ɗaya, sama da ƙasa. Allah ya ce wannan abun bai kasance a gare shi ba, balle wani ya zabura ya ce a Allah, ai tare muka yi wasan ƙasa da iyayensa da iyayenmu, abokan juna ne, mu kuma tare muka yi wasan ƙasa da shi. In dai wajen Allah ne ba matsala. Malam, Allah ba shi da wannan. Ka ji kaɗai ta ga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, irin wannan babu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
Jama'a, suratul ikhlasi ta ƙare. Abinda yasa aka kira ta suratul ikhlasi, daga farkonta har ƙarshen sa babu sunan wani, ko annabi ko mala'ika, balle wasu mutum daban. Daga farkonta har ƙarshenta Allah kawai take nunawa ita. Shi yasa aka sa mata suratul ikhlasi, sura wanda take tsarkake Allah daga dukkan na ƙasa, daga ma duk cikinta babu wani abun da aka ambata sai dai Allah kawai, sai dai siffofinsa. Yan uwa musulmi, abun da muka fassara a cikinta da kuskure Allah ya gafarta mana, abun da muka faɗa daidai a cikin ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu alada ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu kuma za mu tafi suratul falaki ne ko? Eh, suratul falaki wacce ake kiranta suratul falaki, wato suratul falaki, falaki shine asubahi, wato inna Allaha faliqul habbi, wato faliqul ɗin nan kaman ketun abu ne, ka tsaga abu. Faliqul habbi shine mai tsaga ƙwayar da duk aka shuka ko kuma wanda ya ruwa ya buge ta a cikin ƙasa, to Allah shi ke tsaga ƙwayan ta fito da tsironta. Wannawa kuma shi ke tsaga girtsin dibino, domin idan kai shuka da damana tare da dibino, duk shukan za ta fito har ta nuna har a girbe ta, dibinon bai fito ba. Idan kai garaje sai ruwan baɗi, baɗin ma sai an yi sa'a ya fito. In kai garaje sai baɗi waccan, dibino yana nan a cikin ƙasa.
Bai fito ba.
Bai fito ba, kuma zai fito. Malam, yana da wahala shi. Wajen kayi shuka ka ce bana kayi shuka har da dibino, to shukan ka za ta gama fita har a girbe, har a cire, har a ci, dibino yana a ƙarƙashin ƙasa, shi wannan ruwan bai ishe shi ba. Dan dibino kenan. Shi yasa da ya zo ce faliqul habbi, duk wata ƙwaya shi ke tsaga ta, sai da aka yi adafinta na musamman ita kaɗai shi ɗan dibino. Ya ce wannawa da kuma ƙwayar dibino da ake shukawa, duk taurinta Allah ce shi yake tsaga ta bayan hudda tsirran nan. To don haka ashe faliku abu ne da yake tsagawa abu ya fito. To don haka shi yasa aka kira shi alfalak, Wato abin nan asubahi. Domin miye dalili? Shi asubahi shine ai yake fasa dare. Wa subhi idza tanaffasa, idan yayi numfashin nan sai ya fasa dare, haskensa ya samu ya fito, ya ture bakin daren nan, ya tsaga shi ya fito. To shi yasa aka kira shi alfalaq a nan. Don haka wannan sura ita ce suratul falaq. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya rasulullahi qul, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaqi, da ubangijin safiya, shine wannan asubahi din. Wato waɗannan surori sun zo su gwada wa manzon Allah da mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda za su nemi tsari daga dukkan sharrin mugun abu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce masa qul, ka ce ya rasulullahi a'udhu, ina neman tsari, ina neman fakuwa, ina neman buya a bayan ka kenan Allah, ina neman tsari daga wajenka, ka tsare ni, wato shine rabbil falaki, ina neman tsari daga ubangijin safiya. Sai ya ce
من شر ما خلق.
Me zan nemi tsari? Ya ce min sharri, daga sharrin kaf ma khalaqa, abun da ka halitta ya Allah, ba rage ba, mutum ko aljan ko mummunan dabba ko dabba muguwa, kai dai in dai abu ne wanda Allah ya halitta, Allah ya ce annabi Muhammadu ya nemi tsari daga sharrinsa. Ga abun da zaka karanta, qul a'udhu bi rabbil falaq, ya ce min sharri ma khalaqa, daga dukkan sharrin abun da ka halitta. Ya ce
ومن شر غاسق إذا وقب.
Min sharri, kuma ka nemi tsari, in ka ce a'udhu bi rabbil falaki min sharri ma khalaqa, kuma ka ce wa min sharri gasiqin, ka nemi tsari annabi Muhammad, ka ce ina neman tsarin ka ya Allah, ka tsare ni daga sharrin gasiqin, ai al-laili, dare, idza waqaba, idan yayi duhu yayi baki kirin. Wato lokacin maza ko fitsari suna tsoron fita, da an ji motsi sai a ƙara laɓewa, shin ɓarayi ne ko aljan ne ko mene ne? Wato dare ya yi dare kenan, ana tsoron fita. Wannan lokaci annabi Muhammadu Allah ce ka nemi tsarinsa ya Rasulallahi. Ya ce
ومن شر النفاثات في العقد.
Min sharri, ka nemi tsari kuma daga sharrin annafatati, masu tofe-tofe, fil uqadi, a cikin kulli. Wato malamai suna cewa wai Lubaidu ne, ɗan Lubaidul Yahudi ne ya yi kulle-kulle, aka yi wa annabi sihiri, aka yi masa kaza, kulli guda bakwai aka masa sihiri. A'a, annabi Muhammadu ba masa sihiri ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kare shi. Wannan labarin ƙarya ce. Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah ne zai tsare ka daga mutane, daga sharrin mutane kenan gaba ɗaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya ce masa wala yuflihu sahiru haisu ata, duk mai sihiri ba zai ci nasara ba kan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce don haka Allah ya ce masa wa min sharrin naffathati, ka nemi tsari daga sharrin masu tofe-tofe, fil uqadi, a cikin kulli. To bayan abin da malamai suka faɗa, an ce an sun yi kulli ɗaya na tsafi sai su kulla, suka kulla masa kulli bakwai, wancan in ji su malamai kenan. Amma asalin annafathati fil uqadi ya ta faru ne lokacin da ake kulla mitin. A ce yau mun zo mun kulla mitin, mitin ɗin nan da an zauna sai a ce to yanzu wane mataki ya kamata mu ɗauka a kansa. Kaga bisal itima'u kenan, mitin ya yi muni. Wato irin wannan mitin wanda za a yi mitin a kanka ya Rasulallahi, baka son ma an yi mitin ɗin ba, kuma don kai aka yi, kuma don a kulla maka sharri annabi Muhammadu. To ka nemi tsari daga irin waɗannan mutane miyagu wanda za su taru a kanka su yi mitin su kulla sharri a kanka baka sani ba ya Rasulallahi. Wato kowa ya tofa, tofin shine ai annafatati, kowa ya tofa albarkacin bakinsa. A ce wannan ya tofa albarkacin bakinsa, wannan ya tofa albarkacin bakinsa, kai ba mu ji abin da kace ba, kai baka tofa naka albarkacin bakin ba. Albarkacin baki ko dai tsinannen baki mai tofa sharri kan akan wani yan uwa musulmi. To wannan aiki sai kafirai suke yin sa, sai munafukai suke yin sa. Musulmi bai mitin domin ya kulla wani sharri, musulmi bai mitin domin ya kulla wani mugunta, musulmi bai sharri domin ya yi wa wani illa ko kuma ya illanta shi ko kuma ya yi masa wani ƙazafi. Musulmi baya mitin a wannan. Duk wanda kaga yayi mitin irin wannan da na lissafa, ko yana sallah, ko yana azumi, ko yana zakka, ko yana aikin haji, ƙarya yake, ba musulmi ba ne. Ranar kiyama kafiri zai tashi kuma zai shiga cikin wutan jahannama. Abin.
Abinda Allah ya ce wa musulmi kan la khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi. Musulmi baya mitin, duk mitin da ake yi in ba wayannan ba, Allah ya ce la khaira fi kasirin min najawahum. Duk wani mitin da za a yi babu alheri a cikin sa illa man amara bi sadaqatin, sai dai mitin da aka haɗu aka yi umurni da a yi sadaka a taimaka wa gajiyayyu marasa ƙarfi. Wannan mitin Allah yana son sa. Aw ma'arufin, ko aka yi mitin aka ce to yanzu wani irin aiki ne za a yi a taimaki addinin musulunci, aikin da Allah ya yarda da shi, a tashi a ɗabbaka shi. Wannan ma mitin Allah ya yi maraba da shi. Au islahin bainan nasi, ko mitin da za a yi a taru a ce to jama'a yan uwa musulmi da wane da wane ba sa ga maciji, sun samu saɓani, wace hanya za mu buje mu daidaita kansu, domin gaba ta Yahudu da Nasara ne, bai kamata musulmi da musulmi suna gaba ba, ya kamata mu je mu daidaita su. To wannan mitin guda uku su ne kaɗai Allah yake so a duniya. Duk wani mitin da ya saba masa Allah baya bukatarsa, kuma mai shi zai gamu da Allah ranar kiyama. Don haka ashe kenan ka nemi tsari min sharrin naffathati, daga sharrin masu tofe-tofe wanda za su zauna su kukkulla sharri a wajen mitin ɗinsu, kowa ya tofa albarkacin bakinsa na sharri, a haɗu a kulla wannan mitin. Ya Rasulallahi, ka nemi tsari wajen Allah ya tsare ka daga sharrin waɗannan. Idan ka nemi tsarin nan gashi baka gun, to Allah yana tare da su zai kare ka. Allah shine wakilinka ya Rasulallahi. Don haka waɗannan surori Allah ya kawo su musulmi su riƙa karanta su domin hirzi, domin neman tsari, Allah zai kare su daga dukkan sharri. Ya ce
ومن شر حاسد إذا حسد.
Ka nemi tsari kuma ya Rasulallahi wa min sharri hasidin, daga sharrin mai hasada. Wato me yasa Allah ya baka annabta? Me yasa Allah ya naɗa ka manzo? Me yasa Allah ya zaɓe ka a cikin dubban mutane kai kaɗai ya fifita ka? Ko kuma kai mabiyin annabi, me yasa Allah ya baka dukiya? Me yasa Allah ya tsare ka ya baka komi da komi kana tafiya a cikin jin daɗi? Mai hasada kenan. Allah ya ce annabi Muhammadu ka nemi tsari daga irin wannan mugun mutum. Kai ma mabiyin annabi Muhammadu ka nemi tsari daga cikin irin wannan mugun mutum. Min sharri hasidin idza hasada, ai idza zahara hasaduhu, lokacin da hasadansa ya bayyana, ya ji kaman zai kashe ka, ya ji kaman zai kunne ka. Malam bakin ciki ya kama shi don me Allah ya maka ni'ima. To ka nemi tsari daga irin wannan, sai ka karanta wannan sura. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
To, a suratul Falaki ta kare a nan. Abinda muka fassara da kuskure yan uwa musulmi, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu za mu shiga suratul Nasi. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce ƙul, ka ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk ana koya masa yadda zai yi a'udhu din, wato shine wannan kalma ƙul a'udhu. Idan ka zo neman tsarin a'udhu zaka ce a'udhu bi rabbi kaza, a'udhu bi kaza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa'annan duk Allah ya koya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ka ce a'udhu, ina neman tsari, ina neman mafaka, ina neman kariya, bi rabbin nasi, a wurin ubangijin mutane, shine Allah kenan. Yace
ملك الناس.
Malikin nasi, idan ba ku gane shi dalla dalla ba, malikin nasi shine mamallakin mutane, ai khaliqihim, ai wa ma'budihim wa malikihim, shine mamallakin mutane, shine mahalucinsu, shine abun bautansu, shine Allah kenan. Yace
إله الناس.
Ilahin nasi, abun bautan mutane, mutane ba su da wani abun bauta sai shi. To ka nemi tsari a wajensa ya Rasulallah. Yace
من شر الوسواس الخناس.
ka nemi tsari nan kuma min sharri, daga sharrin alwasiwasi, mai sanya wasiwasi, ya bata maka addini, ya sanya ka wasiwasi, ya sa ka saba wa Allah, ya sa ka yi abin da duk Allah baya so. Wannan kenan, ya hana ka addini, ya hana ka yin sallah ta kirki, ya hana ka zakka, ya hana ka fudda zakka a dukiyarka. Kai shaidan ne, wato abin da zai yi wa mutane Allah kaɗai ya sani. Domin dama ya ce wa Allah la'atani kanna zurriyatahu illa qalila, na maka alƙawari Allah sai na hallakar da zuriyan Adamu, sai yan kaɗan zan rage maka. Yace duk zai hallakar da su. Allah ya ce to ka tafi in ka samu dama, wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa idhum, ka tafi ka yi tarayya da su a cikin dukiyansu. Malam ka dubi masu dukiya sai ka samu ba sa fidda zakka, ganin kuma sun sha kenan, ba su sha ba malam, su ki taimakawa gajiyayyu. Malam an yi shiru kamar babu masu dukiya dai a Najeriya gaba ɗaya.
Ga kuma lokacin da ake neman buƙatar ya zo, ‘yan uwa musulmi. Wannan cuta mummuna da Allah ya kawo ta, aka killace mutane don hana bazuwantan nan, to lokacin kuma ya kamata lokacin ne za a fito. Kullum muna misali da Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ya gafarta masa, za ka ga tireloli ne suke yawo kawai, ana tafiya ana sauke abinci. Kaga dai da yana nan kuma dukiyar tana nan, to ai za ka ga aiki a wajensa. Don haka ‘yan uwa musulmi, muna kira, duk da dai ba mu isa mu kira ba, kuma ko mun kira, kira mu bai zuwa ko ina. Ya masu kuɗi, masu hali, a fito, yanzu ne lokacin da za a taimakawa wato gajiyayyu. Allah yana ce a ruƙi amun fi yawmin zi mazgaba, ku fito ku ciyar da abincinku a irin wannan rana zi mazgabatin, zi ju'in, ma'abuciyar yunwa. Wato lokacin da ya cancanta a ciyar kenan sosai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shedan dai haka yake wasi wasi, ya hana mutane ayyukan alheri, ya hana su ibada, ya hana su kaɗaita Allahnsu. Allah ya ce wa min sharri waswasi, ka nemi sharri daga mai sanya wasiwasi, al-khannasi, mai yawan ɓoyewa. Yanzu in an tara mutanen duniya, kowa an taɓa ce shedan ne ya ɓad da shi ko shedan ne ya halakar da shi. To in an tara mutanen duniya kaf daga farkon su har ƙarshen su, aka ce kowa ya nuna shedan ɗin, ai ba zai gan shi ba. A ƙwarai kuwa, alkhannasi, ai shi mai ɓoyewa ne, sai dai ya sa wasiwasi kawai, irin yadda yi wa babanmu Annabi Adamu wasiwasi, fa waswasa lahuma, ya musu wasiwasi, ya hudda su daga cikin aljanna ta hanyar wasiwasi. To sai dai irin wannan, amma ba za a gan shi ba. Yasa in kiyama ta tsaya, kowa ya ce shedan ne, ya ce a gaban Allah ya ce fala ta lumuni wa lumu anfusakum, a ni kar ku zarge ni a gaban Allah, wa lumu anfusakum, ku zargi kawunan ku. Akwai wanda ya taba gani na a cikin ku? Wa jawabu la, babu. Eh, babu wanda ya taba ganin sa kawai. Yan uwa musulmi, kaji abin da shedan sai ya ce, sannan alkabura ya tafi wutansa ku bi. Yan uwa musulmi, haka ashe ka nemi tsari daga wannan shaidan alkhannasi, mai yawan ɓoyewa wanda ba a ganin sa. Yace
الذي يوسوس في صدور الناس.
Wane ne shaidan ɗin nan kan? Ga siffansa. Allah ya ce allazi shine wanda yuwaswisu, yake tusa wasiwasi, yake ɓata kirazan mutane, yuwaswisu fi sudurin nashi, yake sanya wasiwasi a cikin kirazan mutane. Kuma idan ya tashi batarwansa, in ya tashi sa wasiwasinsa, minal jinnati,
من الجنة والناس.
minal jinnati, yana sawa aljanu yan uwansa, domin aljanu wa anna minnal muslimuna wa minnal qasiduna, daga cikin mu akwai musulmi inji aljanu, daga cikin mu akwai kafirai. To musulmin kansu na shaidanu aljanu, wato shaidan yana musu wasiwasi inji Allah. Idan ya tashi minal jinnati, yana sanya wasiwasi a aljanu yan uwansa musulmi, wannasi, yana kuma sawa mutane. Maluma biyu suka zama a nan, ya ce ka nemi sharri daga shaidan mai yawan ɓoyewa, sai ce minal jinnati, ka nemi tsari daga shaidanin aljani, wannasi, da shaidanin mutane, domin dukkansu akwai shaidanu in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli. Daga cikin mutane akwai shaidanu, daga cikin aljanu akwai shaidanu, wa'annan kansu ɗaya ne inji Allah subhanahu wa ta'ala. To duk dai ka nemi tsari daga irin wannan sharrin abubuwa ya Rasulullahi, haka Allah ya faɗa ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan surori ana so musulmi ya riƙa yawan karanta su, ko in zai fita daga gida, ko in zai yi bacci, da su da Ayatul Kursiyu, dan ana so a riƙa karanta su ko da yaushe. Allah zai kare mutane, Allah zai tsare mutane. Allah Ubangiji ka ƙara mana kariya albarka Alqur'ani. To wannan wato shine sun ara ta ƙarshe a Qur'ani kenan. Wato mun sauka kenan, sauka da muka ɗauko tun bara ne ko baran can, wato sai yanzu muka sauka kenan in Allah, yan uwa musulmi. Don haka mun sauke Alqur'ani a tafsirin da muka ɗauko. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ya ba mu iko kuma mun sauke wannan Alqur'ani yau. Don haka abin da duk muka karanta da kuskure a cikin wannan Alqur'ani, Allah ka gafarta mana. Abinda duk muka faɗa a cikin farkon Qur'ani nan zuwa wannan musauka, wato na dacewa, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin wannan lada, ya ba mu ikon aiki da wannan littafi na Alqur'ani, albarkar Alqur'ani. Kuma albarkar wannan Alqur'ani, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ƙasa tamun Najeriya ita kanta tukunna, da maƙotanmu irin su Nijar, Irin su wato abin Kamaru da Chadi, maƙotanmu gaba ɗaya, wato matsalolinmu iri ɗaya ne dukansu. Akwai kashe-kashe, Allah sa a mizani, akwai kashe-kashe, akwai kame-kame, duk ya shafe mu. To albarkar wannan Alƙur'ani, muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala, cikin wannan wata mai alfarma ka zaunar da wannan ƙasashe namu lafiya, kuma khasatan ka zaunar da wannan ƙasa tamu ta Najeriya lafiya, ka zaunar da jihohinmu lafiya, gabar da yamma, kudu da arewa. Allah, wannan kame-kame da kashe-kashe, Allah Ubangiji ka cire mana, albarka Alƙur'ani. Allah sa a mizani ya ƙara buɗi. Don haka muna roƙon Allah ya kare mu daga dukkan wannan sharurruka, albarka Alƙur'ani. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Wato shugabanninmu da suke mulkanmu, muna musu addu'an da fatan alheri. Allah Ubangiji ka sa su zama masu adalci, su mana adalci domin mu ji daɗi a wannan ƙasa, albarka Alƙur'ani. Allah Ubangiji ka mai da su su zama masu adalci, su yi mana adalci, mu ji daɗi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Allah Ubangiji ka ba mu lafiyan jikunanmu. Allah Ubangiji ka samu gama wannan azumi lafiya, kuma ka karɓa mana ibadunmu. Allah Ubangiji ka sa mana a mizani. Allah muna roƙonka albarkar wannan Alƙur'ani, albarkar wannan wata mai alfarma, Allah kada ka taɓar da mu, kar ka taɓar da ayyukanmu, ka sa mana a mizani, ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa ƴan uwanmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka sa mu gama lafiya. Ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya yaye mana wannan annoba da ta addabi duniya baki ɗaya. Allah muna roƙonka albarkar wannan Alƙur'ani, wannan annoba Allah ka taƙaita ta a ƙasashen Afirka yadda ta zo a taƙaice. Allah Ubangiji ka tsaye da ita, Allah ka taƙaita ta, ka hana ta yaɗuwa, albarka Alƙur'ani. Ƙasar da ta yaɗu kuma, Allah Ubangiji ka sauwaƙa musu suma. Jama'a duk wayanda suka kamu a wannan ciwo, Allah ka ba su lafiya. Mu da ba mu kamu ba, Ubangiji ka daɗa ba mu kariya, albarka Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Don haka yau mun sauka, insha Allahu gobe in Allah ya ba mu rai da lafiya, to kuma za mu kamo daga farkon wato Alƙur'ani in Allah ya so ya yarda. Allah Ubangiji ka ba mu iko, Allah Ubangiji ka sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka da
Allah saka da alheri.